Husaini ya canja equation, sannan ƙarshen rayuwar shi ta zo ta zama landmark da zai zamo yadda Imam Khomeini ya haƙaƙar da saura a Iran ta kafu daram. To haka shahadar Sayyid Ali Khamenei ta zamo sabuwar saura, sabon revolution wanda zai mamaye gabaki ɗayan yammacin Asiya. Yadda Imam Khomeini ya yi tafjirin saura, ya fitar da saura ta canja tunanin Iraniyawa, to haka shahadar Sayyid Ali Khamenei za ta canja tunanin yammacin Asiya, musamman Larabawa da kuma sauran al'ummun duniya, domin yanzu kam an yi walƙiya, kowa ya ga abin da ke ƙar, kowa ya san na Allah kuma ya san wane ne na shaiɗan. Tarin ƙarerai da aka yi na shekaru 40, shahadar bawan Allah guda duk ta rusa su. Ƙare gaskiya ta zo, ƙarya ta kau. Dama abin da ke tabbata to abin da ke amfanin mutane ne, amma shi kumfa yana tafiya ne a banza. Ƙarerayi da ƙazafofi sun fi 100, amma ba su hana wannan haske ya bayyana ba, saboda ƙarfin niyya da ke tattare a cikin zukatan waɗannan bayan Allah. Don haka wannan shahada za mu iya kiranta a matsayin wadda ita ma ta zo ta sauya tarihin bashariya, kamar yadda juyin juya halin musulunci na Iran ya zo ya sauya tarihin bashariya. Kuma daga bayan wannan shahada to duniya ta canja kenan har abada, sai dai a ce kafin shahadar Khamenei da kuma bayan shahada Khamenei, kamar yadda ake cewa kafin revolution ɗin Iran da kuma bayan revolution ɗin Iran, domin bayan shahada Khamenei har abada ba zai taɓa zama daidai da kafin shahada Khamenei ba. Za a ga sabon ƙarfi ya tashi wanda zai farkar da al'umma, kuma makiya za su zabura. Amma da izinin Allah, mafarkin da Sayyid Ali Khamenei yayi, inda yake cewa makomar wannan al'umma 'yan gwagwarmaya ne za su tabbatar da shi, zai tabbata. Gaza da suka ɗana mata tarko ta ƙarƙashin yarjejeniyar ƙarya za ta yi free. Mafarkin Trump na mallake Gaza da shi da iyalan shi da makusantan shi, da izinin Allah ba zai tabbata ba. Haka West Bank za ta yi free. Bayan nan, da izinin Allah, bayan shahada Sayyid Ali Khamenei, rikicin cikin gida zai ƙara ƙamari, yayi kauri a Isra'ila. Da izinin Allah ba mamaki bane mu ji civil war ya ɓarke Isra'ila ko kusa da haka, ta yadda za su rusar da kansu da kansu kafin.